Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a'a, hakan ba za ta yiwu ba. Ka zauna ka ci gaba da gadin iyakar da aka sanya ka, ka bar mu mu ci gaba da tafiyarmu, da izinin Ubangiji za mu isa har cikin masarautar Bihinar cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara zama gatanka ya shugabana, ka min wannan alfarma domin gaba ɗaya a tsorace gami da tsumayen jiran ko ta kwana muke tsakaninmu da ƙasar Baiba. Kullum jiran farmaki daga gare su muke tun dawowar su Ayub cikin ƙasar nan. Kuma idan da za ka yarda mu ci gaba da tafiyar nan a tare bisa dawaki, cikin nan da kwana 5 za mu iya riskar masarautar Bihinar. Saɓanin ku ci gaba da tafiya a ƙafa, gaba ɗaya yanayinku ya nuna kun jikkata, kuna buƙatar hutu da taimakon gaggawa. Sannan a kowane lokaci za ku iya fuskantar wani tsautsayi ko mugun abu. Ɗaya daga cikin dakarun ne wanda suke kira da Barde ya ce, Allah ya ja zamaninka, ka aminta mu tafi tare da kai ko da kuwa mu biyu ne, ka bari mu tafi tare, ka bari mu yi maka rakiya har zuwa cikin ƙasarka. Ba ma buƙatar taimakonku, ku ci gaba da bin umarnin sarki da ya sanya ku tsaron wannan iyakar, amma mu za mu ci gaba da tafiyarmu. A'a, don Allah ka bari mu taimake ku. Muna buƙatar su, kalli halin da Nurain yake a ciki, kalli ka ga halin da Jazila take. Kai karan kanka a cikin wani hali kake, kana buƙatar taimako da gaggawa. Gimbiya Junaina ta katse shi. Nurain ne ya matso kusa da shi yana mai dafa kafaɗarsa ya ce da shi, ɗan uwana, ka bari mu tafi tare da Ali da Kare. Ba wai don wani abu ba, ko don halin da wannan take ciki. Ya nuna saitin inda kuyanga Jazila take, ƙafarta ta kumbura tamkar wacce aka sa ma wani dafi a cikinta. Ya ɗora da cewa, idan kai za ka iya ci gaba da jurewa har zuwa sanda za mu kai ga isa. Su ka yi duba da su mana, ba wacce ta saba da irin wannan tafiyar. Sun wahala gami da jigata, suna buƙatar agaji, ko dai ka bari mu tafi tare ko kuma ka bari su a yi gaba da su. Sake riƙe gefen rigarsa Junaina tai tana mai shagwaɓe fuskarta ta ce da shi, don Allah, don Allah kar ka bari su tafi da mu, mu tafi a tare. Ba mu san su ba, ba mu san ina za su kai mu ba. Ta ƙarasa zancen idanunta na yin raurau, alamun hawaye na shirin zubowa daga idaniyarta. Rasa me ya kamata ya yi ya yi. Ganin rauninta ya sanya shi shiga cikin matsanancin ruɗu, zuciyarsa ta karye. Ba zai iya ci gaba da ganinta a cikin irin wannan halin ba, hakan ya sa dole ya amince suka tafi tare da Ali da Kare. Suka hau dawakansu suka nufi hanyar ƙasar Bihinar. Sun yi tafiya mai nisan gaske sannan Gimbiya Junaina ta takalo kuyanga Jazila da zance da suke kan doki guda tana mai cewa, ina cikin ruɗu Jazila, kaina a cunkushe yake. Tunanina yana neman juyewa. Sai yanzu abubuwan da suka faru ɗazu suke dawo min cikin ƙwaƙwalwar kaina. Shin za ki iya tuna sunayen da aka ambata a sanda dakarun nan suka zo? Ranki ya daɗe, ni ma tun ɗazun abin da ke kai kawo a cikin rai da zuciyata kenan. Sai dai na kasa yarda ko tantance abin da kunnuwana suka jiye min. Tabbas mun aikata babban kuskure idan har abin da muke zato da tunani ya kasance gaske. Ko shakka babu mun faɗa cikin tsaka mai wuya idan har ya kasance wanda muke tare da shi ɗan sarkin Bihinar ne, to ba makawa tamu ta ƙare. Cewar Gimbiya Junaina, maganar ki dutse ya shugabata. Tunda tun farko mun san mu ɗin ko su waye. Da zarar mun isa za su kai mu kurkuku su kulle kamar yadda shi ma sarauniyarmu ta tsare sa da dakarunsa. Na shiga uku ne Junaina, kenan a wannan tafiyar tamu mun ƙi cin biri ne mun ci dila. Garin ƙoƙarin guje ma hukuncin da su Malikat Juwairiya suka yanke a kaina, na faɗa hannun ƙasar da ke adawa da tawa ƙasar. Ko dai guduwa za mu yi tun kafin mu kai ga isa Bihinar ɗin? Da sauri kuyanga Jazila ta rufe mata baki tare da cewa, kai ko da wasa kar ki ƙara ambaton wannan kalmar. Ba garin guduwa da muka yi daga tamu masarautar muka faɗa a hannunsu ba. Yanzu idan muka sake guduwa kin san hannun wa za mu sake faɗawa? Ko kuwa kin manta da wannan a irin tafiya zagaye da waɗannan tarin dakarun a haka kike zato da zargin za mu iya guduwa?
Jazila, duk na rikice ne, tunanina ya tsaya wuri guda. Kuma ina fargabar abin da zai same mu da zarar mun isa, domin ba makawa kurkuku za su miƙa mu. Ba mu fa da sauran abin da za mu yi a yanzu face mu saduda mu miƙa kai bori ya hau. Kuma mu ƙara ƙarfafa addu'a har zuwa sanda za mu isa, daga nan sai mu ga abin da zai faru da mu. To shi kenan Kuyanga Jazila, Allah ya sa mu ji kuma mu ga alkhairi. Fata na ɗaya bai wuce ko me za su yi min su mini ni kaɗai ba tare da sun taɓa ki ba. Ina son ki tsira ko da ni ban tsira da rayuwata ba. Ina son wata rana ki sami ‘yancin kanki. Ina son ki riƙa tunanin a nan gaba. Ina so gami da fatan nan gaba ki ba wa yaranki labarina. Kuyanga Jazila ta dakatar da ita da cewa don Allah ki dakata haka, ki bar faɗin irin wannan munanan kalaman. Za mu rayu a tare, mu tsufa a tare. Kai idan ma wahala ce a tare za mu sha ta. Ba zan taɓa iya tafiya wani wuri ba tare da ke ba. A'a Jazila, wannan sadaukarwar da kike min ta isa haka. Don haka ya kamata ke ma ki fara ƙoƙarin gina wa kanki wata rayuwar, wacce a nan gaba za ki amfana da ita. Da zarar mun isa, ki nuna ba ki san ni ba, tafiya ce kawai ta haɗa mu, yanda za ki samu ki tsira. Wallahi ba zan iya taɓa faɗar haka ba, zuciyata ba za ta iya ɗaukar hakan ba. Kuma ni ma ba zan so ko a mafarki in ga na aikata hakan ba balle a ido biyu. Ba za ki iya ba kai tsaye ba kike ce min. Ba za ki iya aikata wani abu da na sa ki ba? Ko dai kin daina kallo na a matsayin uwar gijiyarki kuma uwar ɗakin ki ne? A ɗan gaggauce Kuyanga Jazila ta ba ta amsa da cewa a'a wallahi ba yau ba, ba gobe ba, ba kuma jibi ba. Har in dai ina shaƙar numfashina ko da ko na ƙarshe ne a doron duniya, ba zan daina amsa sunan kuyangarki ba. Ni ɗin baiwarki ce kuma hadimarki mai son ta kare rayuwarki wajen hidima da ke da duk zuriyar da za ki tara. To idan har haka ne, kar ki ƙara yi min musu ko jayayya a kan duk abin da zan ce. Kuma ki aikata duk umarnin da na baki ba tare da kin sake cewa ko uffam ba. Ba don Kuyanga Jazila ta so ba ta ja bakinta ta yi shiru suka ci gaba da tafiya kowa da abin da yake tunani. Ita Gimbiya Junaina ba abin da take sai faman maimaita sunan Yarima Haisam a cikin zuciyarta. Ita kuwa Kuyanga yanda za ta iya rabuwa da uwar gijiyar tata take tunani. Ko da wasa zuciyarta ta kasa ɗaukar hakan. Tana ganin abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Haka suka ci gaba da tafiya tamkar kurame har zuwa sanda dare ya fara gabatowa suka samu wuri suka yada zango. Zuwa da safe sai su ci gaba da tafiya inda suke sa ran safiyar gobe za su isa gida. Tun da dare ya fara tsalawa Barde ya rasa natsuwar jikinsa sai faman kai kawo yake. Ya rasa matsugunin da zai zauna, idan har za ka yi masa kallo biyu za ka fahimci da akwai wani abin da yake damunsa ko yake ƙoƙarin shiryawa. Da za su ci abinci shi ya uwa ya makarɓiya wurin rabon abinci har da zuwa ya samo musu ruwan da za su sha. Ruwan ne ya barbaɗa wani ƙullin abu wanda zai kashe musu jiki. Waɗanda ba su da ƙarfin jini kuma barci ya kwashe su. Sai da ya tabbatar da barci ya ɗauke kowa sannan ya tashi ya nufi inda Yarima Haisam ke kwance. Takobin da ke rataye a ƙugunsa ya zare ya nufe sa haiƙan da zummar datse kanshi daga gangar jikinsa. Cak ya tsaya jikinsa ya fara rawa duk da bai ga wata alama da ke nuna idon Yarima Sadauki na a buɗe ba. Yana ganinsa ba. Waige-waige ya fara a tunanin ko wani na ganinsa ne amma bai ga kowa ba. Kafin ka ce me tuni zufa ta fara keto masa a sassan jikinsa duk da kasancewar lokacin sanyi ne. Muryar Barde na rawa ya fara magana shi kaɗai yana cewa, ka gafarce ni ya shugabana, ba yin kaina ba ne, tilasta ni aka yi. Ya zame min dole sai na kashe ka amma wallahi na rantse ba ka yi min komai ba, ba ka taɓa cutar da ni ba. Don haka na roƙe ka da ka yafe mini. Yana kaiwa nan ya nufi saitin wuyansa da wannan takobin nasa. Sukar wuƙar da ta ɓullo daga bayansa ne ya sa ya dakata tare da sakin wata ƙara wacce sai da ta yi sanadin farkawar kowa da ke wurin a rikice, kar ma Kuyanga Jazila da Gimbiya Junaina.
Hankalinsu ba ƙaramin ƙara tashi ya yi ba, sai da suka ji abin da yake shirin faruwa a wurin. Ɗaurin huhun goro Ali da Kare ya yi ma Barde, kowa ya tsuru sai faman kallon shi suke. Mai tsine mishi na yi, mai dungurin shi yana yi. Cikin sanyi Yarima Haisam ya ce da Nurain, ka gani ko? Irin abin da nake gudu kenan, shi yasa ba na son mu'amala Ko haɗa alaƙa tsakanina da kowa. Dubi wannan ka gani, ban san shi ba, ban mishi komai ba, amma rayuwata yake nema. Dukar da kai ƙasa Nurain ya yi ba tare da ya iya cewa komi ba, domin ya san yana da hannu a cikin faruwar hakan. Inda Ali da Kare yake ya nufa yana mai cewa da shi, me yasa ka dakatar da shi? Ka bar shi ya ida nufinsa mana. Ba dai raina yake son ya ɗauka ba? Ka bar shi ya ɗauka, ka kwance shi ya zo ya kashe ni mu gani in zai iya. Ka gafarce ni, amma ba zan iya kwance shi ba sai na hukunta shi da azaba daidai gwargwadon zunubin da ya aikata. Domin son gano abin da yake shirin aikatawa. Don haka ka bar shi kawai a hukunta shi yanda ya kamata. Wata shaƙa Yarima ya kai ma Ali da Kare yana mai sake ba shi umarni akan ya kwance Barde ya zo ya kashe shi ko shi ma ya huta da jarabawoyin da suke addabar rayuwarsa. Ganin da gaske Ali da Kare ba zai aikata abin da yake so da shi ba ya sa ya nufi inda Barden yake ƙulle. Sai da Yarima Haisam ya haɗiyi wani miyau gami da saita numfashinsa kana ya ce da shi, mene maka? Wane irin zunubi ko laifi ne na aikata maka da har na cancanci kisa a wurinka? Sai da Barde ya tofar da jinin da ya taru a cikin bakin shi kafin ya ce, ba ka yi min komai ba, hasali ma ban san komai daga gare ka ba in ba alkhairi ba. Kuma ina mai shawartar ka kar ka wahalar da kanka wajen tambaya ta waye ya sa ni. Ban sani ba, kuma ko da na sani ba zan faɗa ba. Kuma ku sani ko da kashe ni kuka yi, kun yi aikin banza domin akwai dubuna da suke zagaye da ku. Kuma ba su da wani buri face su ga sun kawar da Yarima Haisam daga doron duniya. In kun isa kuma kuna jin za ku iya ku dakatar da hakan, za ku iya yanke min duk irin hukuncin da za ku yanke min. A shirye nake da ɗaukarsa. Jikin Yarima Sadauki ne ya ƙara sanyi, ya sake shi ya nufi wurin Nurain tare da cewa, ka gani ko? A haka ma yanda nake ba za su bar ni ba. Na rasa gane mene musu da ba za su bar ni in huta a rayuwata ba. Iya lalurar da nake fama da ita ta ishe ni, ba sai sun ƙara min da wani tashin hankali nasu ba. Abin da suke so babu shi a gabana. Idan da za su biye ta tawa da sun ƙyale ni sun fita a rayuwata. Kuma na yi musu alƙawari zan yi nesa da su, zan bar musu ƙasar Bihinar gaba ɗayanta. Maganganunsa ba ƙaramin tafasa zuciya suka sa Nurain ba, hakan ya sa cikin matsanancin fushi ya nufi inda Barde yake a zafafe da nufin tuhumarsa. Kula da tahowar Nurain da Barde ya yi ne ya sa ya firgice gami da fara waige-waigen neman mafita a gare sa yake. Ya san haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba. Wata 'yar gajeriyar bishiya ya hango wacce reshenta guda ya karye ya yi tsini ya gani. Tamkar wanda ya rufe ma mutanen wurin idanu haka ya yi tsalle ya isa wurin bishiyar ba tare da wani a cikinsu ya lura da hakan da gaggawa ba. Yana zuwa ya saita saitin maƙogwaronsa a kan wannan reshen mai tsini, ai ko nan take ya huda maƙogwaronsa ya ɓulla ta bayan wuyansa. Ba Gimbiya Junaina ba, ba Kuyanga Jazila ba, hatta da dakarun da suke a wurin sai da suka firgita da ganin wannan lamarin. Wannan wace irin musiba ce? Wannan irin tashin hankali ne? Me dalilin da ya sa Barde yake son kashe Yarima Haisam? In kuma turo shi aka yi, waye ya turo sa? Wane dalili ne ya sa suke son kashe shi? Garin Allah ya waye tangararas. Kowa a cikinsu sai ƙoƙarin haɗa kayansa guri guda yake, da alama dai suna shirin ci gaba da tafiyarsu ne. Cikin yanayin ɗarɗar Gimbiya Junaina ta isa kusa da Yarima Haisam ta ja ta tsaya gefensa sai faman motsi da bakinta take. Ƙafafunta sun kasa tsayuwa wuri guda. A kallo ɗaya da Yarima Haisam ya mata ya fahimci da akwai abin da take son cewa amma ta kasa. Barin duk abin da yake yi yana mai maida hankalin shi a kanta, gami da kafe ta da kaifafan idanunsa masu ladabtar da duk wanda ya yi tozali da su. Wanda hakan ya ƙara takura ta gami da jefa ta cikin taraddadi gami da abin da za ta sanar da shi. Da in'ina ta fara magana, am am, dama so nake in ce maka za mu tafi. Na'am, kika ce mene? Ya tambaye ta da sigar bai fahimci abin da ta ce da shi ba. Sake maimaita masa ta yi da cewa, ce maka na yi za mu tafi ni da Kuyanga Jazila, za mu bar ku a nan. Ba Yarima Haisam ba hatta da Nurain sai da maganar ta ja hankalinsa ya bar duk abin da yake ya matso kusa da su ba tare da ya ce komai ba. Ku tafi kuma? Zuwa ina? Me aka yi muku? Me ya faru da nan ɗin? Ko an yi muku wani abu ne ban sani ba? Ko ɗaya ba abin da aka yi mana, kawai dai ni ce na ga dacewar mu rabu a nan saboda gudun tasowar wata fitina bayan wacce take faruwa tun shekaru masu yawa. Za mu canza hanya ko kuma mu koma baya zuwa ƙasarmu ta Baiba. Katse ta yi da cewa, ban gane Ba ki yi min bayani dalla-dalla yadda zan gane. Za ku tafi zuwa ina kuma akan wane dalili za ku tafi? Kar ka nuna min kamar ba ka fahimce ni ba. Bayan ka riga da ka san komai tun kafin yanzu, ko in ce tun farkon haɗuwarmu, amma ni ka bar ni a cikin duhu. Domin da ni ce na san abin da ka sani, da ba zan yarda in biyo ka mu yi wannan doguwar tafiyar a tare ba. A ɗan asale ya dakatar da ita da cewa, ki dakatar da wannan kwane-kwanen da kike, ki sanar da ni abin da ke faruwa, domin a yanzu haka maganganunki sai faman gwara min ƙwaƙwalwa da zuciya suke. Na gaza sama musu matsuguni a cikinsu. Kasancewarka ɗan sarkin Bihinar shi ne dalilin da zai sa dole mu rabu, mu tafi, mu ba ku wuri mu je mu yi rayuwarmu. Kuma ku yi tafiyarku zuwa ƙasarku, domin ina da tabbacin ci gaba da tafiyarmu zai iya zama silar wani sabon yaƙin, wanda zai iya kwashe ƙarni 1000 ana yin sa. Zai fi kyau tun a nan mu dakatar da shi ba tare da ya yi nisa ko tsamari ba. Ta ɗan tsagaita ba tare da ta bari ya ce wani abu ba, ta ɗora da cewa, a duk tsawon tafiyar da muka yi ban taɓa tunani ko wani ne ba. Ban taɓa tunanin kai wani ne ba, balle har in kai da tunaninka a matsayin ɗan sarki. Ɗan sarkin ma irin na ƙasar Bihinar ba. Na yi mamaki matuƙa da na fahimci hakan a yanzu, a sanda lokaci ya ƙure min. Na kuma girgiza har ina shiga dogon tunani gami da kokwanto tare da zargin meye dalilin da ya sa ka cece ni, har ka bani mafaka a bayanka, bayan ka san ni ɗin maƙiyarka ce. Fito na fito ne kawai tsakanina da kai, kuma daɗin hushi mahaifiyata Sarauniya Junayya ta tsare ka kai da ‘yan uwanka na tsawon wasu watanni masu yawa. Ta azabtar da ku, ta cutar da ku. Shin ka cece mu ne domin samun hanyar da za ka rama abin da ta yi maka ko me? A tun sanda na san ko kai waye na kasa yarda cewa da zuciya ɗaya ka taimake mu. Da zuciya ɗaya ka saryantar da rayuwarka domin mu mu tsira mu samu tamu rayuwar. Zai fi min kwanciyar hankali a yanzu in na ga na yi nesa da kai. In koma tawa ƙasar in fuskanci duk wani hukunci ko azabtarwa da zan fuskanta a wurinsu. Hakan shi ne tawa ƙaddarar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.